Wannan magana ta fifita arne akan musulmi, wannan ƙaryata ayoyin Allah ne. Ɗahiru Usman Bauchi, ka ƙaryata ayoyi na Allah, ka kafircewa ayoyi da yawa cikin littafin Allah. Bari mu baka misalin ayoyin da ka ƙaryata ka kafircewa. Wannan magana ta fifita arne akan musulmi, wannan ƙaryata ayoyin Allah ne. Ɗahiru Usman Bauchi, ka ƙaryata ayoyi na Allah, ka kafircewa ayoyi da yawa cikin littafin Allah. Bari mu baka misalin ayoyin da ka ƙaryata ka kafircewa. Wannan hukunci da suke yankewa ya munana. Allah ya ce afa naj'alul muslimina kal mujrimina, yanzu za mu sanya musulmi kama arna, domin mujrimina nan shine al-ijramul akbar wa huwa al-kufr. Allah ya ce afa naj'alul muslimina kal mujrimina, yanzu musulmin da yayi imani da Allah, yayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya ce yanzu za mu sanya shi kamar arne wanda ya kafirce wa Allah da manzansa. Allah ya ce malakum kaifa tahkumun, ya akai kuke irin wannan danyen hukunci? Dahiru Usman Bauchi, ya akai kuke irin wannan danyen hukunci, kuke fifita arne akan musulmi? Malakum kaifa tahkumuna, ya akai kuke wannan hukunci wanda ya ƙunshi fifita arna akan musulmi? Wannan ayoyi biyu kenan na farko Dahiru Usman Bauchi da ka ƙaryata ka kafirce musu lokacin da ka fifita arne akan musulmi. Za mu kawo maganar ka nan gaba kaɗan wacce ta ƙunshi wannan abu. Ko kuma muna sanya mutane masu tsoron Allah da takawa kal fujjar, mu sanya su kamar waɗanda suke fajirai fasikai, waɗanda ba sa tsoron Allah, ba sa lazumtar biyayya ga umarnin Allah da nisantar abin da Allah ya haramta. ‘Yan uwa musulmi, wannan ayar ita ma Ɗahiru Usman Bauchi ya kafirce mata kuma ya ƙaryata ta, domin ayar ta ƙunshi cewa Allah subhanahu wata'ala baya sanya muminai kamar kafirai. Allah subhanahu wata'ala bai sanya arna su zama kamar musulmi ba, kama yadda bai sanya masu tsoron Allah su zama kamar fajirai fasikai waɗanda ba sa tsoron Allah ba. ‘Yan uwa musulmi, Ɗahiru Usman Bauchi yake cewa akwai wani wanda ya zo ya yi tambaya yanzu yanzun nan.
Wani wanda ya zo ya tambaya yanzu yanzu nan, ya ce tambayarsa ya ji an ce wai kwanan baya na faɗi muguwar magana game da Shekarau tsohon gwamnan Kano, na ce gara Jonathan da shi.
Ya ce tambayarsa ya ji an ce wai kwanan baya na faɗi muguwar magana game da Shekarau tsohon gwamnan jihar Kano, na ce gara Jonathan da shi.
Ni ban ambaci sunan gwamnan Kano Shekarau, ban ambaci sunan Jonathan ba. Abinda na ce, wurin zaɓe kowane mutum ya zaɓi masoyinsa, kowa ya zaɓi masoyinsa banda masoyinsa.
Ni ban ambaci sunan gwamnan Kano Shekarau ba. Ɗahiru Usman Bauchi ya ce, ni ban ambaci sunan gwamnan Kano Shekarau, ban ambaci sunan Jonathan ba. Abin da na ce, to kun ji ya ce shi dai bai kama sunan Shekarau ba, kuma bai kama sunan Jonathan ba. Ya ce abin da na ce, wurin zaɓe kowane mutum ya zaɓi masoyinsa. Ya ce shi abin da ya ce, ya ce dai kowa ya zaɓi masoyinsa, kowa ya zaɓi masoyinsa, banda masoyinsa.
Masoyi da Hausa iri biyu ne.
Masoyi da Hausa iri biyu ne. To bari mu ji, iri biyu ne. Ɗahiru Usman Bauchi ya ce
mai son ka masoyinka ne, mai soya ka ma masoyinka ne.
Mai son ka masoyinka ne, mai soya ka ma masoyinka ne.
To kana ganin mai son ka ka zaɓi mai suyanka wanda zai soya ka? Nace in dai aka rasa.
To kana ganin mai son ka ka zaɓi mai suyar ka wanda zai soya ka? Na ce in dai aka rasa, to bari ku ji abin da Ɗahiru Usman Bauchi yake faɗa. Ya ce in dai aka rasa wanda za mu jefa wa ƙuri'a sai ɗan izala da kafiri.
Wanda za mu jefa ƙuri'a sai ɗan izala da kafiri.
Ɗahiru Usman Bauchi ya ce in dai aka rasa ba a samu wanda za su zaɓa su jefa wa ƙuri'a ba sai ɗan izala da kafiri.
In an samu na uku, mutumin da ba kafiri ba, ɗan izala musulmi zalla, to ɗan uwanmu ne za mu jefa masa ƙuri'a in ba mu samu ɗan ɗariƙa ba.
Ya ce in an samu na uku, mutumin da ba kafiri ba, ba ɗan izala ba, musulmi zalla, to ɗan uwanmu ne za mu jefa masa ƙuri'a. In ba mu samu ɗan uwanmu ne za mu jefa masa ƙuri'a in ba mu samu ɗan ɗariƙa ba.
To idan aka samu musulmi zalla wanda ba kafiri ba, ba ɗan izala ba, Dahiru Usman Bauchi ya ce to wannan za su zaɓe shi, za su jefa masa ƙuri'a, tunda ba kafiri ba, ba ɗan izala ba. Ya ce
ba mu samu ɗan ɗariƙa ba.
In ba mu samu ɗan ɗariƙa ba, idan da sharaɗin cewa ba su samu ɗan ɗariƙa ba wanda ya fito zaɓe, idan ba a samu ɗan ɗariƙar da ya fito zaɓe ba, suka samu musulmi zalla, ba ɗan izala ba, ba kafiri ba, to za su zaɓe shi.
Amma in dai ya saura sai ɗan izala sai Kirista, sai mu duba maslaha.
Ya ce amma in dai ya saura sai ɗan izala sai Kirista, ya ce idan ya zama waɗanda suka fito zaɓe daga ɗan izala sai Kirista, su biyu ne kawai suka yi saura, ya ce sai mu duba maslaha. Ya ce to sai mu duba maslaha. To bari ku ji maslahar shi Ɗahiru Usman Bauchi.
Shi Kirista dai bai san Shehu Tijjani na ba, balle ya zage shi.
Ya ce shi Kirista dai bai san Shehu Tijjani na ba, balle ya zage shi.
Bai san ɗariƙa ta ba, balle ya zage ta.
Bai san ɗariƙa ta ba, balle ya zage ta.
Bai san jauhara ta ko salatul fati na ko kyalle na, balle ya zage su.
Bai san jauhara ta ko salatul fati na ko kyalle na ba, balle ya zage su.
Kirista ba ya ɗaura lasifika a cocinsa yana zagin waliyanmu, yana zagin iyayenmu.
Kirista baya ɗaura lasifika a coci yana zagin waliyanmu, yana zagin iyayenmu.
Kirista ba ya ɗaura lasifika akan mota yana yawo yana zagin shehunanmu da iyayenmu.
Kirista baya ɗaura lasifika akan mota yana yawo yana zagin shehunanmu da iyayenmu. Saboda haka
Saboda haka idan suka zama su bi kawai daga Kirista sai ɗan izala, to za mu zaɓi Kiristan nan ya kada ɗan izalan nan mai zagin Shehu Tijjani.
Idan suka zama su biyu kawai, wato da Kirista da ɗan izala, ya ce daga Kirista sai ɗan izala, to za mu zaɓi Kiristan nan ya kada ɗan izalan nan mai zagin Shehu Tijjani. To kun ji abin da Ɗahiru Usman Bauchi ya faɗa. Ya ce idan ya zamana ba a samu wani na uku ba, daga Kirista sai ɗan izala, to za su zaɓi Kirista don ya kada ɗan izala, domin shi ɗan izala yana zagin Shehu Tijjani, kuma shi ɗan izala yana zagin ɗariƙar Tijjaniya, yana zagin salatul fati da ƙyalle na 'yan ɗariƙar Tijjaniya. To don haka shi Kirista baya zagin ɗariƙar Tijjaniya, don haka Shehu Tijjani, a don haka Ɗahiru Usman Bauchi ya ce to za su zaɓi shi wannan Kirista ya kada wannan ɗan izala mai zagin ƙyallen da suke shimfiɗawa lokacin da suke wazifa kenan, ko kuma mai zagin Shehu Tijjani ko mai zagin ɗariƙar Tijjaniya. ‘Yan uwa musulmi, a nan Ɗahiru Usman Bauchi ya nuna cewa bai san addinin musulunci ba, kuma bai san littafin Allah subhanahu wa ta'ala ba. ‘Yan uwa musulmi, da a ce Ɗahiru Usman Bauchi ya san littafin Allah subhanahu wa ta'ala, ya san addinin musulunci, da ya gane cewa su Kirista, su arna Kirista kenan, suna zagin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma da ya gane cewa zagin Allah ai ya fi zagin Shehu Tijjani. Ɗahiru Usman Bauchi, wanda ya zagi Shehu Tijjani da wanda yake zagin Allah, wanne ne ya fi mafsada? Wanda yake zagin ƙyallanka na ɗariƙar Tijjaniya, wannan shi ya fi ɓarna a wajenka sama da masu zagin Allah, sama da Kirista da suke zagin Allah subhanahu wa ta'ala, sama da Kirista da suke cewa Allah yana da ɗa. Kirista da suke cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da ɗa, su je coci su zagi Allah su ce Allah ya haihu. Waɗannan za ka iya zaɓar su domin ba su zagi Shehu Tijjani ba, Allah suka zaga, babu laifi, su ci gaba da zagin Allah. Amma wanda ya taɓa Shehu Tijjani, Shehu Tijjani da mun maka bayanin cewa zindiki ne, zindiki ne, ga aƙidinsa nan, ga maganganunsa nan, ga sunan a rubuce cikin littattafai. Shehu Tijjani zindiki ne, zindiki ne, aƙidunsa gaba ɗaya ba aƙidun musulunci ba ne. To wanda yake taɓa Shehu Tijjani, yake bayanin cewa Shehu Tijjani zindiki ne, baya kan tafarki na musulunci, yana ɗauke da aƙidun da suka ci karo da ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan gara Kirista da shi, gara Kirista mai zagin Allah. Shehu Tijjani, baka karanta suratu Maryam ba?
Inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahman waladan, Kirista sun ce Allah ya riki ɗa, Allah ya haihu. Allah ya ce laqad ji'tum shay'an iddan. Allah ya ce lallai kun zo da babbar magana, kun zo da abu mai girma. Takadu samawatu yatafattarna minhu. Wannan bakar magana da kuka faɗa mai girma cewa wai Allah yana da ɗa, Allah ya haihu, takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu haddan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sammai bakwai sun kusa su yage, sun kusa su tsage saboda girman wannan magana da suka ji, wacce ta ci karo da girman Allah subhanahu wa ta'ala, wai a ce Allah ya haihu, Allah yana da ɗa. Haka nan ƙasai bakwai su ma suna ƙoƙarin tsagewa da darewa saboda girman wannan magana da suka ji Kirista sun faɗa. Allah ya ce wa takhirrul jibalu haddan, kai duwatsu ma suna ƙoƙarin rugurgujewa su rushe saboda girman wannan magana da suka ji an sanya wa Allah kishiya, an ce Allah yana da ɗa. Domin ɗa da za a tabbatarwa da Allah, to wannan an tabbatarwa da Allah kishiya kenan, kuma an tabbatarwa da Allah wata babbar siffa cikin siffofi na tawaya wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkaka da a siffanta shi da waɗannan siffofi. ‘Yan uwa musulmi, Allah ya ce laqad ya Allah ya ce takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu haddan an da'u lir-rahmani walada. Saboda an jingina ɗa ga Allah, waɗannan manya-manyan ababen halitta suna ƙoƙarin rushewa su ruguje saboda sun ji an faɗi kalma, an faɗi magana mai girma, an jingina ta zuwa ga Allah. ‘Yan uwa musulmi, amma tare da haka Ɗahiru Usman Bauchi yana ganin gara Kirista masu cewa Allah yana da ɗa da ‘yan izala, duk da cewa ‘yan izala ba sa kan tafarki madaidaici, to amma musulmi ne ba arna ba ne. ‘Yan izala musulmi ne. Duk wanda ya fifita arne akan musulmi, to babu shakka ya ƙaryata ayoyin Ƙur'ani, ya kafircewa ayoyin Ƙur'ani masu yawa. Sannan kuma kama yadda kuka ji Ɗahiru Usman Bauchi ya ce shi abin da ya sa ya zaɓi Kirista akan ɗan izala, ko za su zaɓi Kirista ya kada ɗan izala, domin shi Kirista baya zagin Shehu Tijjani. Ɗahiru Usman Bauchi, idan Kirista ba sa zagin Shehu Tijjani, ai Kirista suna zagin Allah, domin sun ce Allah yana da ɗa. Wannan ba zai sa ka ƙi zaɓar su ba, Shehu Ɗahiru Usman Bauchi. Kirista sun ce Allah ya haihu. Wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah, zalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun. Allah ya ce Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah ne, Nasara Kirista kuma sun ce Isa dan Maryam, Annabi Isa alaihi salam, sun ce dan Allah ne. Dahiru Usman Bauchi, baka karanta waɗannan ayoyin ba? Baka karanta waɗannan ayoyi ba, ko baka san tafsirinsu ba? Shi yasa ka fito kake cewa zaka zaɓi Kirista ya kada musulmi, dan shi Kirista baya zagin ƙyallanka na Tijjaniya, dan shi Kirista baya zagin Salatul Fatih taka. Dahiru Usman Bauchi, za mu zo mu maka bayanin abin da ya shafi Salatul Fatih. ‘Yan uwa musulmi, Dahiru Usman Bauchi ya ci gaba da cewa,
Ni abin da nace kenan, ban kama sunan Shekarau ko sunan Jonathan ba.
Ni abin da nace kenan, ban kama sunan Shekarau ko sunan Jonathan ba.
Nace gara a zaɓi Kirista akan a zaɓi ɗan izala.
Na ce gara a zaɓi Kirista akan a zaɓi ɗan izala. Ya ce shi dai abin da ya ce, ya ce gara a zaɓi Kirista da a zaɓi ɗan izala. Zaɓar Kirista ya fi sama da a zaɓi ɗan izala. Domin shi Kirista Allah yake zagi, shi kuma ɗan izala Shehu Tijjani yake zagi. To a wajen Ɗahiru Usman Bauchi, gara a zagi Allah da a zagi Shehu Tijjani. Gara wanda yake zagin Allah da wanda yake zagin Shehu Tijjani.